Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya kai tsaye tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da tashar Premium Hausa TV, inda muke kawo muku labaran duniya kai tsaye tare da ni mai karantawa Abubakar Muhammad Biyu. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Bauchi, CP Awal Musa Muhammad, ya jaddada himmatuwarsa wajen kamo tare da binciko dukkan waɗanda suke da hannu wajen lalata dukiyoyi tare da kayayyaki mallakan gwamnati da na al'umma. Ya bayyana hakan ne bayan da ya samu rahoto daga babban jami'in kula da tsaro na Kwalejin Kimiyya da Fasaha na Tarayya da ke nan jihar Bauchi cewa an samu wasu ɓata gari ke lalata manyan layuka na bada wutan lantarki da ke unguwar Kanawa a Yalwa. CP Awal Musa Muhammad sai jaddada buƙatar da ke akwai ga al'ummar jihar da yaushe su ba ma 'yan sanda haɗin kai domin daƙile dukkan wani ta'annuti. A yau ne dai ake sake gudanar da zaɓuɓɓukan 'yan majalisu a wasu gundumomi, biyo bayan umarni da kotu ta bayar na sake yin zaɓen. A Bauchi, wakilinmu Haliru Ahmad ya zaga inda ake sake gudanar da zaɓen, ya haɗa mana rahoto kamar haka.
To, kamar yadda kuke gani a nan bayana dai, ɗaya ne daga cikin rumfunan zaɓe da ake sake wannan zaɓe na ɗan majalisar jiha na ƙwaryan cikin garin Bauchi da kuma na Zungur, Galambi da Miri da ke ƙaramar hukumar Bauchi. Kuma bisa yadda jami'an zaɓen suka bayyana mana, ana tafiyar da zaɓen ne lami lafiya ba tare da samun wata matsala ba.
Sunana Jibrin Fatima. Alhamdulillah, gaskiya yana tafiya daidai.
Wani wata matsala daga masu kada ƙuri'a?
A'a, so far gaskiya ba mu samu matsala ba.
To, na'uran zaɓen fa?
Yana tafiya daidai.
Sunana Musayi Haruna Idris. Ni ne presiding officer na wannan polling unit din B Mutum Dawaki.
To, ya aikin zaɓen ke tafiya a halin yanzu?
Aikin zaɓe yana tafiya yadda ya kamata. As you can see, gaskiya na ji daɗin yadda na ga securities ko ta ina. And the securities are, gaskiya, they are really helping us ta yadda suna gyara mana layi, ba sa barin, kana ganin wurinmu is very open, ba sa bari ana shigowa ana very crowded haka, wurin ya zama very congested.
Akwai wata matsala da kuke fuskanta, ko ta na'ura ne ko kuma wajen tantancewa koko?
Gaskiya a yanzu dai babu wani matsala. BVAS ina yana aiki yadda ya kamata, komai da komai yana tafiya yadda ya kamata.
Ya yawan fitowar jama'a?
As you can see, ga mutane dai, mutane sun fito gaskiya. Na ga mutane da yawa ana ƙoƙarin fitowa.
Sunana Austin Anna Dorcas, polling unit Kofan S Fawa, and kuma ward is Makama Sarkin Baki. So far so good. Voting din a cike muke, yana ci gabawa, ba matsala. BVAS currently guda daya, muna da BVAS guda biyu ne, guda daya currently, yeah, is stuck at 12%, but we've called already.
Sunana Alhaji Yakubu Umar Launi. Mu ne muke mun zo nan muna observing yadda abubuwa suke tafiya, domin ni daman ina fitowa a domestic observer ne. Kowane shekara aka yi zaɓe, mukan zo muna bi mazaɓe, kowane mazaɓa muna ganin me yake faruwa. Kuma gaskiya abu yana tafiya daidai, ana yi a cikin kwanciyar hankali, ba tashin hankali, ba komai. Masu zaɓe kowa na zaɓen gwaninsa. So alhamdulillah, abinda nake gani dai kamar za a tashi cikin nasara, domin za a tashi insha Allah ba tare da an samu wani problem ba.
To, sai dai su ma a wato wakilan jam'iyyu daban-daban da ake sake zaɓen nasu a yau sun bayyana gamsuwa bisa yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta shirya, wanda za a iya cewa ma an tsara shi fiye da zaɓen da aka gudanar a shekarar 2023 da ya gabata, inda a yanzu mata sun fito kwansu da kwarkwatansu.
Ina mamaki, wanda aka fito ma ya fi na wasu wuraren a aka yi wancan zaɓen. Kuma mun ga akwai zama lafiya. Tun da na ga maka ni wurin da na zaga da yanzu na zaga huɗu, babu tashi hankali. Ya da muka ci balle yanzu.
Sunana Murtala Dahiru na jam'iyyar APC, agent A cikin gundumar Dawaki, a akwatin Shekal da ake zaɓe yau a 016. Alhamdulillah, daidai gwargwado a hidima yana tafiya daidai kamar yadda ya kamata, ba wani matsala gaskiya so ba wani alaman magudi.
Ya batun sayan?
A gaskiya ba wani alaman sayan kuri'a nan. Ai kai ka zo ka gani da idonka inda ana sayan kuri'a, kai ma shaida ne.
Masu jami'an zaɓe sun zo kan lokaci?
Sun zo kan lokaci, kuma jama'a sun ba da haɗin kai, su ma sun fito akan lokaci.
Me ƙwarin gwiwanku?
Alhamdulillah, akwai muna tare da nasara. Dama ita jihar Bauchi jiha ce ta jam'iyyar APC. Ina tabbatar maka da cewa in dai wannan zaɓe ya tafi a haka, in Allah ya so, in Allah ya tabbatar da APC ne ta ci wannan akwati insha Allah.
Mun san cewa jiki magayi. So duk wanda yake zaɓen PDP yana neman ceto ne wa 'yan uwansa da al'umma. So wayannan mutane da suka gallaza wa mutane a duniya, komai rayuwa ya yi tsada, wanda ba wanda bai san ciwon kansa ba, ba wanda ma zai zaɓe su. Wannan yau mutane suna yi ne na karɓan yanci. So don haka kuma ka auna da shi wanda ake zaɓa Jamilu Barade da shi wancan ɗan takarar, ko a fiska ka san waye ke mu'amala da jama'a, waye ke saukar jama'a. So don haka wannan abu jama'a ne suke zaɓen abin da ya dace wa kansu, kuma jama'a ne suke zaɓen abin da ya dace. Kuma wannan kashi 70% dama mai girma gwamna ya gama yi. Dalili kuwa shine duk wani ayyuka wanda zai zama cewa na ci gaba al'umma ya riga da ya shi a jihar Bauchi. Komai yana tafiya daidai. Tun da aka fara zaɓen nan mutane sun ba da haɗin kai, ana yin lafiya lafiya, kuma da mu kare lafiya.
Honorable Yusuf Ibrahim, wanda aka fi sani Isabella Champion. Mun zo zaɓe dai, mu da ma nan Kofan Sarkin duka uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Ko mutum yana APC ko na PDP, duka dai mu dangi ne. So kuma zaɓe na tafiya successfully, kuma babu matsala. Ba wani wanda ya cokali wani ko ya nemi wani da faɗa. Ana zaune lafiya.
To me kake tsammani daga hukumar zaɓe?
Yau hukumar zaɓe ma ga sunan, muna musu fatan alheri, kuma mun tabbatar suna yin adalci, tunda duk abin na idan mutane aka yi kafa faɗa kaɗa ƙuri'an nan, an buɗe ballot box nan kowa ya gani, babu komai a ciki kafin aka saka aka fara kaɗawa.
Alhamdulillahi, na ji daɗi ƙwarai da gaske kasancewa na a wannan guri, ga maza da mata sun yi dandazo, kuma abin da na lura da shi shine maza da mata sun san abin da ya kamata, kuma suna jaddada mana abin da ya kamata. Alhamdulillah, in ka duba matan sun fi mazan, kuma mata suna kaɗawa ɗan jam'iyya na, kasancewa sun ga irin ayyukan da mai girma gwamna ya a ƙasa. So muna godiya ƙwarai da gaske wa matan wannan polling unit da maza baki ɗaya. Hukumar zaɓe, fata na da kuma addu'a na shine su jaddada mana abin da muka zaɓa, wanda daman jaddadawa ne. Mun zaɓi Jamilu Barade, yanzu ma muna so mu maimaita shi da Allah.
Sunana Bala Sale Shiroma, wanda aka fi sani da Balalan, kuma shugaban matasa, kuma shugaba na jam'iyyar PDP wanda ke kula da wannan akwati da yake Dawaki Ward kuma yake Shekal, kuma a Shekal din a polling unit na 016. Gaskiya zaɓe ana yin sa cikin lumana tun da aka fara da safe, bisa ka'idan da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da dama a fara zaɓe lokacin aka fara. Kuma alhamdulillah ana zaɓe cikin lumana, cikin kwanciyar hankali, ba faɗa ba hayaniya. Kowa yana jefa abin da ransa yake so, ra'ayinsa, kamar yadda dimokuraɗiyya ta shimfiɗa. Alhamdulillah.
Suna na Rahina Suleiman Ahmad da yake Yakubu Wanka.
Kada ƙuri'anki?
Na kaɗa.
To me kika lura da shi?
Alhamdulillah dai muna ganin nasara insha Allahu.
Ba ƙorafi daga hukumar masu gudanar da zaɓe?
Ya yadda ba komai, muna gudanar da abinmu cikin kwanciyar hankali.
Ana Ɗahiru Garba ɗan Malam. Ina tsammanin PDP za su ci zaɓe insha Allah, saboda abin da muka zaɓa muna da tabbacin shi za a ba mu. Saboda PDP mutane suna yin ta, kuma mun ga mutane sun fito sun zaɓe ta kwansu da kwarkwatansu insha Allahu.
Ƙungiyar kare 'yancin musulmai ta ƙasa, wato MURIC a taƙaice, ta zargi gwamnatin jihar Filato da nuna wariya da kyama ga al'ummar musulmai saboda rashin sanya musulmi ko ɗaya a cikin kwamitin ta na tsaro da ta naɗa mai mutum 11 domin warware rikicin kabilanci a garin Mangu da kewaye. A ranar Laraba ne dai gwamnatin jihar Filato Caleb Manasseh Mutfwang ya naɗa kwamitin na tsaro na mutum 11 domin nemo bakin zare dangane da yadda rikicin kabilanci ya dabaibaye al'ummar a 'yan watannin nan. Shugaban ƙungiyar ta MURIC, Farfesa Ishaq Akintola, a wata sanarwa ga manema labarai ya bayyana cewa akwai alamar tambaya a ce kwamiti mai mutum 11 amma babu sunan musulmi ko ɗaya.
Alhali kuma a cikin kabilun da ake rikicin da akwai Musulmi. Wannan ya nuna cewa da wuya a yi adalci. Sai dai gwamnatin jihar Filato ta ce mutane ba su fahimci ainihin aikin kwamitin ba ne, inda ta musanta zargin nuna wariyar da ake yi mata. A jihar Kano an saki fitaccen ɗan siyasar nan Ɗan Barki Kwamanda bayan da kotun majistire ta bayar da belinsa. Lauyan Ɗan Barki ya shaida wa manema labarai cewa an saki Ɗan Barki Kwamanda ne bayan ya cika sharuɗan belin da kotu ta gindaya masa. Tun da farko dai an gurfanar da Kwamanda bisa zargin yin wasu kalamai da kotun ta ce ka iya tunzura al'umma waɗanda suka shafi batun masarautun Kano. Wasu 'yan kasuwa da ke hada-hada a kasuwar Kantin Kwari da ke birnin Kano sun gudanar da addu'o'i na neman samun sauƙi kan matsin tattalin arziki da ake ciki a Najeriya. 'Yan kasuwar sun fito daga kantunansu inda suka gudanar da sallah da addu'o'i tare da neman ɗauki daga Ubangiji. Ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mai suna Hamisu Sani ya shaida wa manema labarai cewa al'amura sun rincaɓe, inda yanzu haka abinci ke gagarar al'umma. Ya ce, "Mun gudanar da addu'o'i domin samun ɗauki daga Ubangiji kan wannan hali, domin ba mu san abin da shugabanninmu ke yi kan wannan hali ba." Ya ƙara da cewa buhun shinkafa da na sukari a yanzu haka sun gagari talaka. Tashin kayan masarufi ya munana a Najeriya cikin watannin nan. Lamarin ya kasance ne sanadiyyar wasu daga cikin shirye-shirye da gwamnati ta ɓullo da su, kamar na cire tallafin man fetur. Shugabar Ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ta ce za ta ci gaba da samar da tallafi ga Ukraine yayin da Rasha ke ci gaba da kai hare-hare kan ƙasar. Ursula von der Leyen ta sanar da matakin ne a taron EU da aka yi a birnin Brussels na ƙasar Belgium. To sai dai Kyiv ta ce wannan wani martani ne ga fadar Kremlin. Ga ci gaban rahoton kamar haka.
This is a clear signal that Ukraine will withstand.
Shugaba Volodymyr Zelensky ya yi maraba da matakin Tarayyar Turai na amincewa da ba Ukraine tallafin Euro biliyan 50, yana mai cewa hakan wani saƙo ne zuwa ga Rasha.
The European Council reconfirmed Europe's unwavering commitment to stand with Ukraine. We all know that Ukraine is fighting for us, so we will support them with the necessary funding and provide them with the much needed predictability they deserve.
It is also really important that
A cikin jawabin da ya yi cikin dare, shugaban Ukraine ɗin ya ce matakin ya ƙara nuna yadda ƙasashen Yamma ke sauke nauyin da ya rataya a kansu.
It is also really important that this decision was taken unanimously by all of you, all 27 member states.
Ya ce Tarayyar Turai ta aiwatar da irin haɗin kan da ake buƙata, ƙasashe 27 sun dunƙule sun zamo ɗaya.
Mahari ya yi garkuwa da mutane da dama a kantin Amurka a Turkiyya. 'Yan sanda a Turkiyya sun ce wani mutum ya yi garkuwa da mutane da dama a wani ofishin kamfanin Amurka da ke kusa da babban birnin ƙasar Istanbul. Hotuna da suka karaɗe shafukan intanet sun nuna mutumin a tsaye a ƙofar shiga wajen sayar da kayan kwalliya na kamfanin Procter and Gamble. A jikin bangon da ke kusa da shi an zana tutar Falasɗinawa an kuma rubuta "Za a buɗe wa Gaza ƙofofi" da jan rubutu. Mutumin yana sanye da wata riga mai abin fashewa a jikinta kuma yana riƙe da bindiga a hannunsa. 'Yan sanda sun zagaye yankin da yake, an kuma girke dakaru na musamman daga jami'an tsaro zuwa na lafiya a wurin A cewar manema labarai. Masu kallon mu, da ma wannan muka kawo ƙarshen labaran namu na yau. Ni ne naku Abubakar Muhammad Biyu nake cewa a huta lafiya.